Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da Bahasan Online TV. A tare da ni kuma ina tare da Comrade Bashir Ibrahim, Coordinator Sanata Ikira Bilbis.
Media Ambassadors.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa wannan ɗaki mai albarka.
Barka ka dai.
A yanzu kuna tunkarar zaɓe nan da kwana 3 na wanda kake wakilta kenan ko? Na Sanata Ikira Bilbis. Me shirinku na wannan zaɓen da ya rage saura kwana 3?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala madaukakin sarki, mai kowa mai komi, a inda ya so, yayin da ya so, ko ana so ko ba a so. Ina gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya bani ikon dawowa gidan wannan talabijin mai albarka, ma'ana Bahasan TV. Kuma kamin in ce komai, zan so gabatar da sunana. Sunana Comrade Bashir Ibrahim, aka Shala, kuma ni ne coordinator na tahiyar Sanata Ikira Aliyu Bilbis Media Ambassadors. Kamar da ki tambaya akan cewa wani tsare-tsaren mai gare mu dangane da wannan tahiya ta wannan zaɓe da ka tunkaro mu. To, Wanda ya rage saura kwana 3.
wanda ya rage saura kwana 3.
To, alhamdulillahi, abin da naka so in ce, tsare-tsaren mu dai na farko su ne mu mai da al'amuran mu ga Allah subhanahu wata'ala. Idan zaki duba da wannan wata da muke ciki, wata mai albarka, watan Ramadan, kuma muna kwanaki na goman ƙarshe, wanda tun lokacin da muke da masaniya akan cewa za a yi inconclusive ɗin ga, dole muna da tsare-tsarenmu. Na farko dai mu mai da al'amuranmu ga Allah subhanahu wata'ala. Na biyu kuma muna nan muna ta addu'o'i, saboda Hausawa sun ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka.
Ƙara da wanka, eh.
Muna nan muna ta addu'o'i, kuma alhamdulillahi mun sa ana sake Alƙur'ani mai girma.
Akan kenan Allah ya baku nasarar ƙaracin wannan zaɓe.
akan cewa Allah ya nuna mana mai gidanmu ya lashe wannan zaɓe. Wanda shi ka nuna mana cewa akwai alamomin nasara. Don duk wanda ya zamana sun mai da al'amuransu ga Allah, to insha Allah ba za su taɓa taɓewa ba. Kuma abu na gaba shine muna wayan ma, muna bi kwararo kwararo, lungu da saƙo, muna wayan ma matasa da kansu, da kuma uwayenmu mata, da kuma dattijai wa'anda wannan abu ya faɗa kansu na zaɓe. Saboda ita wagga harkar zaɓen harka ce ta ceton rayuwa, wanda idan Allah ya sa ka samu shugabanni na gari, to kai shikenan ka riga ka gama da matsalar rayuwarka. Amma duk da kake ganin cewa kana cikin walwala, to idan baka dace da shugabanni ba, to tsakanin da Allah kana rawa. To bisa duba da wannan, ko da misali abinci ne an ka dafa ya kwana, in sun haitarwa bai kamata a ci shi haka nan ba, ya kamata a ɗumama shi. To bisa duba da wannan ya zamana muna shiga kwararo kwararo, gida gida, saƙo saƙo, lungu lungu, muna ƙara wayar ma mutane da kansu, muna ƙara musu tuni akan cewa zaɓen da suka tunanin an gama ba a gama shi ba fa. Mu muna da masanin cewa mai gidanmu shi a sama, ma'ana shi ya lashe. To amma tunda an samu matsaloli wasu runhuna, an ce za a dawo a sake zaɓe, to dole za mu bi kwararo kwararo, lungu lungu, saƙo saƙo, online, offline, mu ci gaba da wayan ma mutane da kansu akan cewa ga abin da aka yi, sannan kuma ga wanda ya kamata su zaɓa. Ma'ana Sanata Ikira Aliyu Bilbis shine wanda cancanta, shine wanda zai tsamo mutane daga cikin yanayin da suke na ha'ula'i.
Wace cancanta ce kake gani ya kamata a ce al'ummar shi da yake wakilta ya kamata su zaɓe shi?
Eh to, alhamdulillahi, cancantar da ai ba ma abun ne wanda yake ga hili, duniya ta riga ta sani.
Kamar kenan da ni da ni kake
Kama abin da na gani shine lokacin da Allah ya bashi mukami na ƙaramar hukumar mulki ta zaɓe, ta Tsafe, ma'ana chairman Tsafe Local Government, ya yi ayyuka daban-daban wanda gaba ɗaya duk wasu mazaɓu wanda a cikin yankin zaɓe, birni da ƙauyen Tsafe, ba wanda ba su ƙaru da wannan ba, maza da mata, yara da manya, wanda ya zama na babbar kasuwa ta Tsafe shi ya kawo ta. Sannan ya gina asibitin General Hospital ta Tsafe, sanadiyar shi aka kawo ta lokacin wancan lokacin da na matsayin chairman. Sannan kuma an gina ƙananan clinic clinic, ƙananan asibitoci cikin garuruwan nan gaba ɗaya, wanda ya zama idan matsala ta samu mutum ta rashin lahiya, wadda kayan a yunkuri a kai shi asibiti ya samu matsala, babba asibiti wadda a Gusau ko ina, to za a fara shiga da shi na a yi treating ɗin shi ya samu relief, wanda daga baya za a ɗauke shi a kai shi wancan asibiti, ko kuma daga nan ma zai iya samun sauƙi kwata-kwata.
Za a fara duba shi kenan nan.
Ɓangaren ilimi kuma ya gina makarantu da dama, ya gina primary schools da dama, wanda yake dukkanin rayuwar da babu ilimi akwai matsala. Wannan shi nuna cewa shi mutum ne mai so ci gaban al'umma, wanda kuma lokacin shi ne aka kawo School of Health Technology Tsafe, kuma lokacin shi ne aka kawo NYSC camp a nan duk cikin garin Tsafe, wanda kin ga ba ƙaramin taimako ba ne ga al'umma. Wanda kuma lokacin shi ne ya samu mutane, ya samu matasa aiki bila adada, wanda shi kan shi bai san iyakarsu ba. Duk wanda ya ce miki ga adadin mutanen da samu aiki lokacin da yana matsayin ma chairman, to gaskiya ya miki yayi abin nan ya faɗi ba daidai ba. Saboda shi mutum ne wanda ka son taimakon al'umma. Kowane lokaci ina ka hito taimako, ina zane taimako. Wanda wannan damar ce na ganin cewa bisa ga wannan abubuwan da muka ganin yayi, muka ga yayi, kuma mun ka muka gani ra'ayul aini, ma'ana gani da ido, yasa ni hito na ƙara kira ga al'ummar wa'anga yankunan Gusau, Tsafe, Maru, Bungudu akan su hito su danna wa ɗan takara ta ƙuri'unsu tun daga farko har ƙarshe, ma'ana tun daga Tsafe har Maru, ya zama da dukkanin ƙuri'un sun tattara sun danna ma Honorable Ikira Aliyu Bilbis da shi da Honorable Mai Palace.
To yanzu wane irin aiki ne kake ganin zai samu matasa nan gaba idan Allah ya bashi?
To alhamdulillahi, duk da yake cikin bayanai na wanci ban gaya miki ba, wannan Vision FM, wagga FM Gusau ɗin ga lokacin da yana minista ya kawo FM Gusau, sannan da sauran ayyuka daban-daban. Ayyukan kuma da naka tunanin zai samu mutane matasa idan Allah idan Allah ya sa ya ɗare bisa kujerar mulki ta sanata, tabbas matasa za su ji daɗi, tabbas mata za su ji daɗi.
Matasa, tunda su ne ba aikin yi za a ce.
Idan za mu yi duba da matsanancin halin da ake ciki na yanzu, wanda kina da masaniya cewa garin Gusau ma ruwan sha ma sun muna tsaye, ruwan sha sun muna tsaye ma. Sannan wani lungun ma kana so ka shige shi bai shigowa saboda insecurity. Amma idan ya zamana akwai abubuwan da rayuwa za ta amfana da su ba, to tabbas tabbas shi zai sa a samu ci gaba kuma a samu tsaro ba tare da wata matsala ba. Na farko dai insha Allah idan Allah ya sa Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya ida zama dandandan saman kujerar sanatan shi, insha Allah mutanen jihar Zamfara, Gusau Central Zone za su amfana da shi wurare daban-daban. Daga ciki zan iya lissafa miki akan cewa ɓangaren matsalar ruwan sha insha Allahu an kai ƙarshen ta. Sannan matasa insha Allahu za su samu ilimi ingantacce. Sannan insha Allahu matasa za su samu ayyukan yi. Wanda idan zaki duba, idan zaki bi unguwanni haka, da zarar an ce miki ƙarfe 4 ta yi, in kina bi unguwa unguwa zaki ta ganin matasa ga sunan suna ta zaman banza.
Za ka ga matasa zazzaune.
Wani in ki bincika shi ya yi digiri, wani in ki bincika shi ya yi NCE, wani in ki bincika shi ya ƙara secondary school, amma ba aikin yi. Wanda duba da wannan sanatan mu mai tausan al'umma, mai jinƙan al'umma, wanda ya san darajar mutane maza da mata, yara da manya, babban burin shi idan Allah ya kai shi wanga wurin ya samu matasa aikin yi, a samu ragowar zaman banza. Wanda ba daɗi a ce mutum ya ƙara karatu bai da aikin yi kuma bai da wani wuri da zai iya samun abu da zai ta yadda rayuwar shi ya kamata. To insha Allahu zai kawo ƙarshen wannan matsalolin. Sannan kuma zaman shi sanata a Zamfara Central Zone wani ƙarin taimako ne, saboda idan muka lura Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne mai son al'umma, shi ma mai son taimakon al'umma. To idan ya zamana ga Dr. Dauda Lawal Dare ga Sanata Ikira Aliyu Bilbis sun haɗu wuri guda, to kin ga tabbas tabbas za a samu ci gaba kamar yadda ya kamata. Saboda shi mutum ne mai son taimako, shi ma mutum ne mai son taimako. Idan aka haɗu taimako da taimako, kin ga za a samu taimakekeniya kenan ne. Kuma insha Allahu mata da idan an ci zaɓe aka musu alƙawallan banza ana zubar da su, a ƙyale su ba a musu komi. Insha Allahu akwai tsare-tsaren da mai gidana zai hita, ma'ana Sanata Ikira Aliyu Bilbis, Wanda za a taimaka musu kuma a ci gaba da taimaka musu kuma a ci gaba da taimaka musu har sai sun tabbatar da cewa ba su zaɓen tumun dare ba. Saboda ni abin da nika tunani kuma nika yaka ta bani mamaki ga mutanenmu, wanda mutum zai hito ya ce shi wai ba zai yi siyasa akan son ci gaban al'umma ba, a'a, zai yi siyasa ne akan abin da zai samu ya sa aljihun shi. Duk ita rayuwa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ka ba zai cika ba har sai ka so ma dan uwanka abin da ka so ma kanka. To idan ba za ka yi siyasa saboda ka ga mutane sun samu sun haye tudun ka tsira ba, to me amfanin siyasar ka? Wallahi ni dai siyasa ganin nika ba ta da amfani. To ganin nika kamar wanda zai zo ya ce shi wai ra'ayin shi APC zai zaɓa. To kamar dai abin ban ma sai da misalta shi ba. Ka yi siyasa saboda ci gaban al'ummarka, ka yi siyasa saboda ci gaban yankunanka. Akwai abubuwan da dama an bamu baya. In za ki duba da cewa duk wanda ya zamana an ba shi dama ta lokaci kaza bai yi komi ba, an ka ƙara ba shi dama bai yi komi ba, to su dama ce aka tunanin kuma za a iya ba shi kuma da zai zo kuma ya wani abu. Ni ban tunanin akwai wata dama da za a ba shi. To kuma ga wanda ana ga an ga an ba shi ƴar ƙaramar dama ya yi abubuwan da ko wanda an ka ba babbar dama bai yi rabin su ba. To me zai hana a ba shi wannan babbar dama ga kuma abin da zai yi na gaba? Bisa ga haka nake kira ga matasa ɗan uwana da kuma uwayenmu mata da kuma kakanninmu da kuma uwayenmu maza akan cewa dan Allah a hito ƙwamu da ƙwarƙwata mu ba da ƙuri'anmu ga jam'iyyar PDP, ga Sanata Ikira Aliyu Bilbis da kuma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda insha Allahu, insha Allahu mu ba mu alfahari, wanda insha Allahu matasanmu za mu dara. Wanda in za ku yi duba da misali za a ga matasa an ce ana son za a ɗauka aikin post ma haka, wanda aka ganin wanda ba haka ne kamata a ce ana yi ba. To shi Sanata Ikira Aliyu Bilbis, idan Allah ya ba shi wagga damar ya wakilce mu zuwa Abuja Red Chamber tare da ikon Allah, insha Allah za mu ga canji wanda mu kan matasa za mu yi alfahari, za mu buƙaci Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, kuma ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa har illa masha Allah. Wanda shi nuna mana cewa matasanmu kuma suna da hankali kuma sun san abin da suka yi. Duba da abin da sun muna na zaɓen da an kai na general election, muna godiya sosai, Allah ya saka musu da alheri.
To da ƙarshe wace irin shawara gare ka da kuma fatan alheri?
To alhamdulillahi, to alhamdulillahi, kamin mu kai ga shawara da kuma fatan ƙarshe, zan so ki ɗan ban minti guda in ɗan ƙara wani jawabi kaɗan. Irin yadda matasa, irin contribution ɗin da matasa sun ka bamu, da mata da maza, lokacin da an kai general election sun hito sun ba mu ruwan ƙuri'u bakin gwargwado, alhamdulillahi, muna godiya sosai sosai. Wanda ya sa mai gidana ga tafiyar siyasa, babana kuma uban gayya, mai taimakon marayu, baya mai goyon marayu, Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya samu ƙuri'a 93,120, inda ya ba abokin hamayya shi, inda ya ci kuma abokin hamayya shi samu ƙuri'a 79,444, wanda ko nan wurin an ga cewa akwai tazara mai nisa. Tazarar da an ka samu, an samu tazara ta ƙuri'a 13,000 da wasu abubuwa na sama. Wanda kuma duk inda ka ji an ce mutum ya ba da ƙuri'a 13,000, kai ka san da sanin cewa wannan ma shine ci zaɓe. Amma dai bisa wasu abubuwa sun ka bijiro daga baya, matsalolin da an ka riga an ka samu na rashin zaɓen da ba a yi wasu ruwana ba da sauransu, ya kai mu ga inconclusive. Muna godiya ga wancan zaɓen da an kai na general election, kuma muna ƙara godiya, kuma muna ƙara kira gare su matasan nan da su ƙara hitowa, su ƙara danna mana ruwan ƙuri'u, saboda mu ga Allah ya nuna mana mun kai ga ci. Idan Allah ya nuna mana wannan lokacin, to tabbas insha Allah za su dara. Sannan kuma ina miƙa godiyata ga waɗanda an zagaye ga shi Honorable Ikira Aliyu Bilbis. Yanzu zaki duba da cewa duk ɗan siyasa, idan kana son siyasa ka ta yi armashi kuma siyasa ka ta inganta, to dole sai ka samu waɗanda a jajirtacci, waɗanda sun ka san abin da suka yi kuma sun zagaye ka. Idan za mu yi duba da irin su Alin Barmu, irin su Baban Yara, irin su Barista Ƙarami da Barista Babba da dai sauransu. Duk wanda a tare da shi mutane ne waɗanda suka son jama'a, wanda sanadiyar su kuma yana ƙara samun miliyoyin jama'a, ba ma dubban jama'a ba. Wanda muna ƙara miƙa godiya gare su kuma muna ƙara kira gare su da su ƙara jajircewa, Su yi tighten belt ɗinsu na ganin cewa sun ci gaba da abubuwan da za su ci gaba da ƙara ɗaukaka darajar ɗin siyasar mu. Don mu ba wanda mun ka sa ran zai kawo mu ga tudun Najeriya irin Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Abin da kice kiran da zan yi ga mutane na ƙarshe shine ina kira gare su da Allah da mu hito mu jajirce, mu kasa, mu tsare, mu raka. Ba wai da mun je ƙuri'a mu ce mu taimu ba, a'a, idan mun je ƙuri'a mu tsaya sai mun ga an kammala kuma a raka ta da mu har INEC a ƙidanya a bamu abin da aka bamu, mu tabbatar da abin da muka zaɓa nan shine an ka bamu. Yayi mu ce da mun nangwala mu taya mu yi hankuri, abin nan na ɗan lokaci ne, bai ci kwana guda ba zuwa kwana 2, highest in an yi ma mai mina ne mina ne kai kwana 3. Da Allah mu daure mu tsaya mu jajirce, in mun dangwala ƙuri'a mu raka ta, kan mu ji komi. Operation Cover Agent, kaka ce wai dole sai ka sa ta komi nan, a'a, in dai kai ka san kana daga cikin wa'annan mazaɓin da za a yi wannan zaɓen, kuma kana daga cikin wannan dangwala ƙuri'a, to duk dangwala ƙuri'a ka kai ma ka tsaya wurin nan, kai ma agent ne. Da ƙarshe ina godiya ga Allah subhanahu wataala da bani ikon zuwa wannan gidan rediyo, gidan talabijin mai albarka, kuma gidan talabijin wanda ya san abin da ya kai, wanda ya ka aiki bisa gaskiya. Ina roƙon Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan gidan talabijin ta Bahsan TV, kuma Ubangiji Allah ya nuna muna kamar yadda ni zo wannan gidan talabijin kuma na ƙara dawowa wurin taya mai gida na murna da kuma godiya ga al'ummar da sun ka zaɓe mu mun ka ɗare wannan kujera ta sanata. Ni daga ƙarshe, ni Comrade Bashar Ibrahim Ike Ishala, Coordinator Ikira Aliyu Bilbis Media Ambassadors, tare da tawagata duka muna miƙa godiya ga al'umma ga baki ɗaya. Bisa nan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya da wannan lokacin da ka ba mu. Masu kallo da sauraron mu, kar ku manta kuna tare da Bahsan Online TV. A tare da ni kuma muna tare da Comrade Bashir Ibrahim, Coordinator, Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.